Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tunatarwa ne zuwa ga 'yan uwa da Allah Ta'ala ya jarrabe su da samun daman shiga cikin ko officials da suke zaɓe ko delegates ko kuma waɗanda suke takara a matakai da dama na siyasa. Ga duk wanda ya samu kansa a cikin wannan hali, musamman mai zaben 'yan takara wanda su suke zaben jama'ar da za a gabatar da su gaba don talakawa samu ikon zaben shugabanni na kwarai, akwai nauyi mai girma a kansu, musamman su delegates da kuma waɗanda suke officials da suke da haƙƙin zaɓe. Kada mu manta da cewa nauyin da ke kansu, idan suka yi aiki da shi a yadda ya dace, suka zaɓi shugabanni wanda suke adalai, masu riƙon amana, waɗanda suke kwatanta gaskiya, waɗanda suka san shugabanci, kuma wanda tsakaninsu da Allah muke ga yake da kyau, babu ko kwanto wannan aikin yana iya kai su zuwa ga aljanna. Kada mu manta ga aya a cikin Suratul Nahali, aya ta 97, da Allah Ta'ala ya ce: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Cewa dukkan wanda ya aikata aiki na kware, namiji ko mace, yana mumini ko mumina. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce dukkan wani aiki da yake na nagarta ko taimakon masu nagarta ko promoting nagarta ya shiga cikin wannan. Duk wanda ya wannan, Allah Ta'ala ya ce dalilin wannan aiki za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya. Ashe ba kuɗin da ake ba wa mutum lokacin zaɓe ne yake ba shi rayuwa mai daɗi ba, yin abin da Allah Ta'ala yake so yake ba da rayuwa mai daɗi. Kuma gobe kiyama Allah ya ce zai kai shi aljanna. Ashe idan kai aiki da ƙuri'ar ka, ka zaɓi na ƙwarai, wanne yana iya kai ka zuwa ga aljanna. Kuma kada mu manta, ko da a cikin Bible, a cikin Old Testament, in the book of Proverbs verse 29, chapter 29 verse 2, Bible ya ce, "When the righteous thrive, the people rejoice, and when the wicked rule, the people groan." Ma'anarsa shi ne cewa idan aka samu na kwarai suka yi yawa, aka taimake su suka kai matakin yin mulki, to mutanen duniya ko mutanen ƙasa suna jin daɗi, suna morewa, suna murna. Wanda yake bayyana mana wajibi ne mu rika ƙoƙarin promoting mutanen kwarai su yi mulki. Na biyu suka ce idan kuma na banza suka yawaita suka yi shugabanci, Bible yake cewa mutane za su rika kuka, suna ihu, suna shiga uku. A kenan su na kwarai yawaita su ake yi, ya zama a kowane mataki mutanen kwarai muke turawa. Amma in muka tura na kwarai ɗaya ko biyu, muka tura na banza takwas ko 10, to suna hana yin na kwarai yin aikin alkhairi. Na biyu, mu sani cewa aiki na delegates, in ba su yi abin da ya dace ba, wannan aikin yana iya kai mutum zuwa ga wuta. Mu duba cikin Suratu Hudu aya ta 15, Allah Ta'ala ya ce: "Man kana yuridul hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun." Cewa duk wanda yake buƙatar rayuwar duniya da kawar duniya kadai, kawai an bashi 100,000 ko 200,000 ko 250,000, kawai shi zai sa yi zabe. Duk wanda yake highest bidder, wanda ya bada kuɗi fiye da kowa, shi ake zaba. Allah ya ce wanda ke son wannan sai mu sa a bashi kuɗin, amma ya sani cewa a lahira bai da sakamako sai wuta. Ba haramun bane idan wani ya maka kyautatawa, amma ya zama wannan kuɗin ke iya determining waye za ka zaɓa, waye ba za ka zaɓa ba, to wannan yana kai al'umma zuwa ga halaka, yana kuma nuna cewa wala'in mu gaba ɗaya zuwa ga duniya ne, ba ga lahira ba. Kula ga wannan zaɓe na ƙwarai, idan kai aiki da ƙuri'ar ka, ka zaɓi mutum ƙwarai, na iya kai ka aljanna. Zaɓen mutumin banza don duniyar da ya baka, wannan kuma Ƙur'ani ya ce yana iya kai mutum wuta. Haka kuma Bible, Old Testament, the book of Proverbs, chapter 29 verse 2 ya bayyana mana idan na ƙwarai suka yi yawa, to ana jin daɗi. "When the righteous thrive, the people rejoice, and when the wicked rule, the people groan." Duk inda na kware muka yawaita su, to ƙasa za ta yi kyau. Idan na banza suka yi yawa a mulki, na kware suka zama kaɗan, to wannan baya hana a sha wahala. Sai mun yi ƙoƙarin yawaita waɗanda suke na kware. Allah Ta'ala ya taimake mu, Allah ya bada ikon zaɓen mutanen kwarai da za su share mana hawayenmu a kowane irin mataki. Gaba na biyu da ke da muhimmanci su ne ga 'yan takara. 'Yan takara, duk wanda ya samu kansa a halin takara ya gane cewa fa mulki na Allah ne. Duk duniya ba mai bada mulki sai Allah, ba mai hana mulki sai Allah. Mu duba Suratu Ali Imran aya ta 26, Allah Ta'ala ya ce: "Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Wallahi alazim, ba mai bada mulki sai Allah. Dabara da wayo ba sa bayarwa, sannan ba sa hanawa. Abin da ke bayarwa shine Allah. Bin Allahnka da miƙa kai zuwa ga Allah yake baka ikon yin nasara.
Sannan idan kana ƙoƙari kuma, kar ka dogara ga boka ko tsafi ko ɗan duba, dogara ga Allah. Mu duba cikin Suratul Talaq aya ta 3, Allah ya ce: "Wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu." Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah Ta'ala ya wadatar masa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bawa delegates da exco ikon yin abin da ya dace. 'Yan takara, Allah Ta'ala ya ba su ikon dogaro gare shi da neman mulki a wurin Allah, don kuma Allah Ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon yin nasara. Allah ya ci gaba da tallafa mana wajen ƙasar mu ta gyaru ta yi kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda ya ji sako, isar da shi zuwa ga wanda bai ji ba. Wallahu ta'ala a'lam.